Kowa ya san cewa ba da daɗewa ba wannan gwamnati ta Malam, ƙarƙashin jagoranci Malam Dikko Umar Radda PhD, wanda ba a taɓa ba a history na Najeriya, na Katsina State, a ɗauki malamin makaranta mutum 3,300, mutum 7,325. Wannan sakamakon dubu bakwai da mutum 325, a matsayina na Commissioner of Finance, ƙarin albashi da muka samu a kan kowane wata abin da za mu yi wajen miliyan 300 da yan kai. Amma don min ya inganta ilimi, quality of education a jihar Katsina, sai aka samu an su bara gurbi daga cikin, ba za mu iya yanzu ɗora ma wanda, saboda kowa ya san da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ya faɗi, ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In wani ku ɗayan ku zo da wata magana, to ku bincika. Kuma in law an ce ba a yi shari'a da mutum ɗaya sai da wani. So saboda haka mu mun samu wani information, therefore za an sa kwamiti wanda za su yi. Amma na farko abin da aka yarda da shi a zaman da aka yi yau, aka tabbatar da cewa ya zauna, cewa akwai mutum 152 da aka samu waɗanda ba a kira su interview ba, ba su zanna jarabawa ba, ba su ci jarabawa ba, su zanna ba, bare ba a ce sun ci kai maki jaraba su, amma an samu sunayensu sun shiga, sun shigo cikin mutum 7,325 hannu. To waɗannan in ma an musu murna, na suna saurare na, to ba mu tsoron kowa, babu shakku an cire saboda ba adalci a ciki. Mu kan adalci, akan gaskiya muka tsaya. Sunayensu mutum 152 na gaba ɗaya za mu cire su daga cikin wa'annan. Sa'an nan kuma akwai mutum 11 da aka samu waɗanda makinsu da suka ci, misali in ka ci maki 20, sai ka ga a rubuta maka 60 don ka shiga cikin wanda ka ci. To in ka san kana ciki, shi ma mun gano mutum 11 na cire su zami daga ciki. Sa'an nan kuma albishir ga mutum 22 waɗanda sun ci jarabawa nan, amma saboda ba su da uwa ga gindin murhu an cire sunayensu. To Allah cikin ikonsa, Allah ya ba ku uwa a gindin murhu, wani shine mai girma gwamna. Ni wallahi ba ma san da labarin nan ba sai yau da muka shiga kansa. Mutum ne wanda ya ɗauki alkawari kuma yana da tabbacin cewa zai tsaya ga magana da kuma baya da tsoro, bai shakka kowa. Mutum 22 muna masa albishir, ya ce tabbas a maida su a cikin waɗanda suka ci jarabawa da za ɗauka aiki. So saboda ayar da na jawo ta bincike da hujjojin da na ba da, sai ya sa aka yi kwamiti a je a bincike a gane gaskiya. Kaga an ce he who alleges must prove the law. In kai zargi, sai kai ka tabbatar da shi. A je a bincika. Amma in ma cikin ma'aikata akwai wanda ke da wannan laifin, to ya kuka da kanshi, dan sai ya amsa tambaya akan ayyukan da ya aikata. Haka rayuwa take. Tun kamin ka je lahira za ka fara karanta abubuwan da suka yi a ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnati da ni shi da ya gaya ma haka. Yanda za ka karanta littafin kiran lahira, haka shi ma kana aiki ƙarƙashin shi sai ka karanta wannan. In za ka yi aikin kirki ka yi, in kai na banza kuma za ka zo ka. Saboda haka muna ƙara buge wannan ga dukkan ma'aikata, kowa ya shiga taitayin shi. Kuma akwai wani tsari da muka bullo da shi yau, wanda shi cikin hikimar shi da Allah ya ba shi, ya ce kowane executive council member a zagaye kowa a ƙaramar hukumar shi. Bai ce ni Malam Bashir Tanimu yau in je makaranta a nan cikin garin Katsina ba, a in koma Dutsin-Ma in samu makaranta guda biyar wadda ba zan ambace su ba, 7:30 na safe ta yi man a can, in diba in ɗauki wani malami ya zo, wani bai zo ba. Wannan shine spot check, shine leadership. Kuma duk malamin da ba a samu aka samu bai zo ba, shi ma zai ya kuka da kanshi. Kun ga executive council muna wajen mutum 56. Ba ƙaramin basira da hikima ba ce. In zai ɗauki consultant ko mutanen da za su yi je su yi mashi wannan aikin, Allah kaɗai san adadin kuɗin jihar Katsina za a cire a biya. Amma mu ɗin nan gwamnatin jihar Katsina tana biyan mu albashi. Mu ya ce ga kanwata nan Zainab Musawa za ta koma, kowa san daga nan zuwa Musa akwai nisa, can za ta je ta samu makarantu. Kuma ni ba ma zan a cikin garin Musawa ba, zan je, zan iya zuwa Kuki, zan iya zuwa Karofi, in je Makera, in je Kutawa ko in je Dabawa.
To ita ma haka za ta yi. Ga yayana nan a kwamishina na agriculture, daga Bakori yake, shi ma ka diba kilomita nawa, amma Bakori zai koma shi ma ya je. Kuma next executive council kowa sai ya kawo assessment, ba don komai ba saboda a ba ɗan talaka gata, a tabbatar da cewa an maido martabar ilimi a wa'annan makarantu na gwamnatin jiha. Saboda haka wannan tsare-tsare ne waɗanda muke ƙara albishir ga mutanen jihar Katsina cewa the day is too young. Har yanzu yanzu sahiyar ke buɗewa duka, yanzu ba mu wata 6 ba a cikin gwamnatin nan, wanda kuma yana da mandate na shekara 4. Saboda haka muna kira gare ku ku ƙara taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya taimaka, ya ba mu haƙuri da juriya da kuma hikima da basira ta yadda za mu tafiyar da al'amura har mu sauke nauyin da ya rataye kanmu, mu taimaka ma shi shugabanmu.